Ina so in yi magana kamar yadda malamanmu suka yi magana da kuma sauran dukkanin wanda abin ya shafa na rikita-rikita da ake ciki na maganar dokar haraji a ƙasa. Wanda masana wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu haƙƙi game da abin, kamar yadda na ji malamai da yawa suna faɗa, kwamitin kula da tattalin arziki na gwamnatin tarayya wanda ita ta assasa shi, ma'aikatanta ne, sun ba ta shawara akan cewa kar a yi. In an yi, ƙasar za ta faɗa cikin wani mummunan yanayi sama da wanda take ciki. To kaga wannan ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta ji wannan kuma ta faɗaka ta yi aiki da shi. Malamai, Allah ya gani, Allah ya sani, suna iya ƙoƙarin su wajen idan irin waɗannan abubuwan sun taso, duk wanda ya kamata a yi magana da shi ana yin magana da shi. Jiya bana garin Kano, ban yi huɗubar Juma'a a Kano ba, amma na samu saƙo na Supreme Council for Shari'a na ƙasa baki ɗaya, sun tuntuɓi dukkanin malamai cewa duk a kowane gari, a kowace jiha, ya kamata a faɗakar, a ja hankalin hukuma don ta yi abin da ya dace, ba don komai ba sai don sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa malamai na nasiha. To kuma Allah shaida ne, Allah ya gani, malamai sun yi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ba ita gwamnatin iko na ta yi abin da shi ne daidai don a zauna lafiya. A irin wannan lokaci Najeriya tana buƙatar, talakan Najeriya yana buƙatar tausasawa ta ɓangaren shugabanni, saboda rayuwa kullum daɗa ƙunci take, daɗa tsanani take. Bai kamata ba masu mulki su rinka kawo policies waɗanda za su daɗa ƙuntata wa talaka, shirye-shirye da tsare-tsare waɗanda za su daɗa matse talaka, su daɗa ƙuntata yanayi na rayuwa da ake ciki. Sannan kuma dole ne masu mulki su ji tsoron Allah, su kiyaye abin da ya shafi ɓangaranci. An sani cewa dole ne kowa yana da ɓangare, yana da ƙabila, amma lokacin da ka zama mai mulki, to kai na kowa ne, na kowace ƙabila ne, na kowane ɓangare ne, kai ba ma kowace ƙabila ba, na kowane ma addini ne, domin kowa yana da haƙƙin kai masa adalci. Amma mai mulki a ce zai kawo wani policy don ya taimaki garinsa ko ɓangarensa ko jiharsa, ya wofintar da sauran, wannan cin amana ne. Musamman wannan gwamnati da take ci yanzu, kar ta manta babu wanda ya yi mata gata a matakin farko sama da musulmai bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Ko ana so ko ba a so, wannan gwamnatin musulmi ne suka yi uwa da makarbiya wajen kawo ta, domin slogan ɗin kamfen na gwamnatin shine "Muslim Muslim". Da haka Allah ya yi amfani da wannan kuma ya kafa gwamnati. Da haka gwamnati kar ta manta da wannan. Sannan abu na biyu, mai girma shugaban ƙasa ya sani, ya ƙara sani don ya sani cewa mutanen Arewa sun yi abin da ya kamata su yi wajen kawo wannan gwamnati. Kar ya manta jiharsa ta Legas ba jam'iyyarsa ce ta ci zaɓe ba, ba jam'iyyarsa aka zaɓa ba, Labour Party suka yi. Kowa ya san wannan, a fili yake. Mutanen Arewan da yau ake so kila a kawo wani policy da zai iya ƙuntata musu, ya iya mai da su baya, a matsi jininsu, to su ne dai waɗanda bayan Allah da taimakonsu ne wannan gwamnati ta kafu, kuma ba mu manta da wannan ba. Da haka mai girma shugaban ƙasa, ka biya bashin da muke binka. Na farko bashi na musulunci, na biyu bashi na ƙuri'ar da mutanen Arewa suka danna maka har ka zama shugaban ƙasa, ƙuri'ar da baka samu irinta a jihar ka ta Legas ba. Da haka ba yanzu ne ya kamata kishi da son jihar Legas ya taso maka ba, ka manta da mu. A'a, yanzu ne ya kamata in ba za ka fifita mu akan jihar Legas ba, to kai mana adalci da mu da su. Amma a ce za a kawo wani policy da jihar Legas za ta daɗa yin gaba, ta samu ƙarfin tattalin arziki, amma sauran jihohinmu na Arewa su talauce, su nakasta bayan talauci da nakasar da muke ciki, to wannan zai sa mu tabbatar da abin da muke zato kafin a yi zaɓe na cewa daman muna zargin za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Yana daga cikin abin da dukkanin wani ɗan Arewa yake da ɗarɗarɗinsa da tsoronsa, ba don maganar Muslim Muslim ba, na cewa ƙabilar Yarbawa ba za su yi mana adalci ba, suna da son kansu, suna da kaza, suna da kaza. Amma zuwan maganar Muslim Muslim ta sa mutane suka yi haƙuri, suka danna zukatansu, suka fifita addini akan ƙabilanci. To amma kuma gashi yau da ƙabilancin ake so mu kuma a zalunce mu, a danne mu, a cuce mu. Malamai sun yi abin da ya kamata. 'Yan majalisa, haƙƙi ne akan ku, ku kuke doka. Ku sani Allah zai tambaye ku. Allah Maɗaukakin Sarki yana nan a madakata.
An yi wasu 'yan majalisun da suka gabace ku da aka yi amfani da su wajen cutar al'umma da ƙaƙaba mata wasu dokokin da suka dame ta, kuma wallahi al'umma ta yi musu baƙaƙen addu'o'i kuma sa kama su. Ba na buƙatar in kama sunan wane da wane da wane na 'yan majalisu waɗanda a wasu lokuta a gwamnatocin da suka wuce aka yi amfani da su wajen a cuci al'umman nan, kuma wallahi malamai sun kama sunayensu sun musu baƙaƙen addu'a, kuma wallahi ba su gama lafiya ba. Kun fi mu sanin su. Da haka muna jiya muku tsoron kada irin abin da ya same su ya same ku. Gwamnonin Arewa, kuna ta kukan in an yi wannan dokar ba za ku iya biyan albashi ba. Ko shakka babu, tun kafin a zo wannan lokaci, kusan ni da wajen sati 3 zuwa 4 a baya, ko kusan wata guda da ɗoriya, an bani labari na council meeting da shugaban ƙasa ya yi da gwamnoni, wanda an gaya min sunan wani gwamna da sai da ya daki tebur suka yi cacan baki da shugaban ƙasa ya tashi cikin gwamnonin Arewa. Ba sai na kama sunansa ba anan. Mun san waɗansu daga ciki sun yi iya ƙoƙari, to amma waɗansu sun yi shiru ma baka jin bakinsu. Kuma wannan maganar ta gaskiya ɗaya ce, in gwamnonin nan ba su yarda ba, abin nan ba zai yiwu ba. Me yasa waɗansu suka yi shiru? Suna da buƙatu a gwamnatin tarayya, suna so su yi shiru kar a ji bakinsu, gwamnatin tarayya ta ci karanta ba babbaka, su ma in an zo a yi 50-50, ta yadda su ma in buƙatunsu sun taso su nuna cewa to ai su daman ba su yi ta da ƙayar baya ba a wannan, su ma a saka musu nasu buƙatun. In ba haka ba, sun fi ni sanin hanyoyin da za su hana abin ya tabbata. Za su iya kiran dukkan sanatocinsu su yi mitin da su, za su iya kiran dukkan 'yan majalisunsu su yi mitin da su. Ku je, mu kuke wakilta, wannan dokar kan ku goyi bayanta. Duk sanatan da ya saba musu, duk ɗan majalisar da ya saba musu, suna da damar su zo su yi hira da 'yan jaridu a jihohinsu su kama sunansa, sai su bar shi da talaka, talaka sai ya hukunta shi lokacin zaɓe zai zo. Amma in suka yi muku wannan rufa-rufa suka yi shiru, wasu ba ku ji bakinsu ba, wasu daidai da su fito su ce ba ba za su iya biyan albashin ba, ba su faɗa ba, to akwai lauje a cikin naɗi. Sannan maganar ba za su iya biyan albashi ba, ba fa gaskiya ba ce. Ba dole ba ne ta zama 100% gaskiya ce, ba dole ba ne ba, domin an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Gwamnatin tarayya sai ta zo ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi don su sauƙaƙa wa talaka rayuwa, amma wasu ko bakin su baka ji an ba su kuɗin. Yanzu a 'yan wayancan kwanakin da suka wuce, biliyoyi nawa gwamnatin tarayya ta babba wa gwamnatocin jihohi? Me muka gani na canji a jihohinmu? Babu wani abu da suka kawo na canji. Gwamna ɗaya ne na jima a labarai yake cewa 'yan jiharsa, a fili ya fito yana faɗa a social media, ya ce jihar mu ta samu kuɗi. Amma gwamna nawa kaji ya faɗi ma an samu kuɗin? Shiru, wai malam ya ci shiruwa. Da haka su baka gane an samu kuɗi ko ba a samu ba. Wato sai wuyar ta zo kuke sanar da mu, in daɗin ya zo kuma fa. Ai wannan ba adalci ba ne ba. Kuma wasu so suke su kandagarki da wannan abin. Ba fata muke ba, idan gwamnatin tarayya ta dage ta ce sai ta yi, ta yi, to sun samu damar su cuci talakawansu. Ai dama mun gaya muku in an yi ba za mu iya biyan ku albashi ba, sai su tattare kuɗi su sake ɓoyewa. Saboda dukkaninsu yanzu hankalinsu ba wai talakan ba ne ba, hankalinsu zaɓen 2027 ne. Yanzu kaga irin yadda ake kama shinkafa a waje kaza, a ce an samu ɓoyayyen shinkafa a waje kaza. Suwa suke ɓoyewa? Talaka ne ke ɓoyewa? Wa yake ɓoyewa? Kuma abin da zai baka mamaki, wata shinkafar a ce maka da hoton shugaban ƙasa, which means shugaban ƙasa ya turo a raba, su kuma sun ƙi su raba, suna so su canja musu buhu su biya bukatunsu na kansu na siyasa. Wani wani irin zalunci ne, wani wani irin cin amana ce. Mu talakawa mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu ci gaba da kyautata alaƙar mu da Allah. Ita ce kaɗai hanyar da zai sa Allah ya rinka tonan asirinsu kuma ya hana musu damar su zalunce mu. Sannan wallahi muna da damar mu kafa goshinmu a ƙasa mu roƙi Allah, Allah duk wanda zai cuce mu, in yana da rabon shiriya Allah ka shirye shi, in bai da rabon shiriya duk damar da ka bashi ka ƙwace. Kar ka bashi damar ya zalunce mu, kar ka bashi damar ya cuce mu. Wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Wallahi matuƙar muka yi haka, Allah ba zai taɓa bawa wani damar ya cuce mu ba, ba zai taɓa bawa wani damar ya zalunce mu ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka shigo cikin wannan al'amari. Allah kar ka bari shugabanninmu su ci gaba da zalunta mu. Allah ka shiryan mana da su, wannan shine abin da muka fi so. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka kame mana hannuwansu. Idan akwai wanda sai sun mutu za mu zauna lafiya, Allah ka kashe su. Idan akwai waɗanda sai sun kwanta a gadon asibiti za mu huta, Allah kwantar mana da su. Idan akwai waɗanda sai sun shiga kwama a asibiti za mu huta, Allah cusa su. Idan akwai wanda ma sai sun haukace za mu zauna lafiya, Allah haukata su. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kare mana.